Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bakar Fura wanda Ummu Affan ta wallafa. Wata katuwar mota ce ta yi fakin daidai ƙofar shagon ya Sadiq. Daga kai suka yi suka kalli motar. Sadiq ya yi saurin kawar da fuskarsa ganin mace ce mai tuƙin. Bayan ta gama daidaita tsayuwar motar, fitowa suka yi. ‘Yan mata ne guda biyu, da alama ya da ƙanwa ne. A bayan motar kuma wata babbar mace ce ta fito sanye cikin shigar alfarma, da alama mahaifiyarsu ce don ga kamanninsu nan sosai. Dukkaninsu jerowa suka yi zuwa cikin shagon Sadiq. Ganin nan suka doso ya taso ya tarbe su. "Hajiya, sannunku da zuwa," ya faɗa cikin sakin fuska tare da nuna musu gurin zama. Kan doguwar kujerar da aka ajiye three-seater domin zaman baƙi da abokanansa idan sun zo. Zaunawa suka yi. Hajiyar na ƙarewa shagon kallo kafin ta ce, "Allah ya sa nan ne shagon Sadiq. Amma ta ce mana cikakken sunansa shine Abubakar Kamis Buba." Washe baki Sadiq ya kuma yi tare da cewa, "Eh, gaskiya ne, kun zo shagon Sadiq, ni ne. Masha Allah." Babbar cikin ta furta tare da cewa, "Mun sha wahala kafin mu gane shagon nan. Kusan guda uku muna zuwa unguwar nan ana cewa ba nan ba ne." Ƙara faɗaɗa fuskar sa yayi da murmushi tare da cewa, "Ayya, sannun ku fa, yanzu kam kun zo shagon." Ya ɗora da cewa, "Allah ya sa ba laifi yayi ba, ai kam kama shi muka zo yi dan yayi babban laifi," cewar ƙaramar tana murmushi. A ransa ya ayyana gaskiya suna da sakin fuska kafin ya yi murmushi kawai bai ce komai ba. Hajiyar ta ce, "Kwatance wata ta yi mana, Hajiya Rabi matar Alhaji Tanko na gari, ta ce gurinka duk suke yin ɗinki." Murmushi ya yi, har lokacin murmushi ne ɗauke a fuskar sa, ya gyaɗa kai da cewa, "Wannan gaskiya ne." Hajiyar ta ci gaba da cewa, "Ƙawata ce ita, ɗinkunan da nake gani a jikinta da yaranta suna da kyau sosai, shi ne nace ta yi min kwatance na kawo mata kwangilar ɗinkunan bikin ‘yata Salma da za a yi nan da wata 2." "Masha Allah," ya furta a hankali. Kallon ƙaramar ta yi ta ce, "Marwa, buɗe mota yaran nan su kwaso kayan." "To mama," ta amsa tare da miƙewa. Yaran shagon Sadiq da Yusuf suka fita kwasowa. Kaya ne masu yawa suka dinga ajiyewa. Bayan sun gama Hajiya ta ce, "Ga kaya nan suna da yawa sosai, nawa da na yara har da matan ‘ya'yana guda biyu da jikokina." Gyaɗa kai yayi tare da fara duba kayan. Ta ce, "Idan babu damuwa zan baka adireshi na sai ka zo ka gwada kowa." "Ok, babu damuwa Hajiya." Mika masa wata 'yar takarda ta yi mai ɗauke da adireshin su da lambar wayar ta ce, "Idan ka zo sai ka kira ni." "To Hajiya," ya amsa tare da saka yaran suka ƙara shiga da kayan ciki. Za su wuce Marwa ta juyo ta ce, "Sadiq, babu rakiya?" Gabansa ne ya faɗi jin yadda ta kira sunan nasa. Murmushi ya sakar mata tare da takowa har inda take. Jerawa suka yi zuwa bakin motar. Salma ta zauna a kujerar driver yayin da Marwa ta zauna a kujerar mai zaman banza. Hajiya na baya, sallama ya yi musu tare da cewa sai ya zo sannan suka tafi. Numfashi ya sauke tare da komawa ciki. Yusuf ya dube shi cike da murna ya ce, "Ya Sadiq, aiki ya zo, kuɗi za su samu. Da wannan kaɗai za ka iya samun kuɗin cin hancin da mutumin nan ya nema ka biya shi, ka samu aikin jaridar nan tunda burinka kenan." Sauke numfashi ya yi tare da cewa, "Wannan gaskiya ne Yusuf, amma ba zan iya ba da cin hanci don in samu aiki ba. Wai sai yaushe ne ƙasar nan za ta gyaru?" Amsar ita ce babu rana in har ba za mu gyara zuciyoyinmu ba. Zan ci gaba da neman aiki har in samu na tsakani da Allah. Ba za ka taɓa samu ba kuwa har abada idan har da haka za ka dogara. Cewar abokinsa Tahir da ke shigowa yanzu bayan ya gama jin maganar da Sadiq ɗin ya yi. Tahir ya ɗaura da cewa, ƙasar nan kowa kansa ya sani sai iyalansa. Idan har kana son aiki zage damtse ka tara kuɗin cin hanci ka je a baka. Shi yasa yaran masu kuɗi su ne kawai suke manyan ayyuka a ƙasar nan. Domin talakawa da yawa ba su da hali. Wanda ya huɓɓasa kuma ya yi da wuya ya samu aikin saboda ba shi da kuɗin da zai ba da cin hanci duk kuwa da kyawun takardun nasa. Numfashi Sadiq ya sauke tare da cewa, har yanzu ba za a rasa na Allah ba Tahir. Cin hanci da rashawa suke ƙara lalata ƙasar mu. Ba zan iya ɗaya daga ciki ba. Ashe kuwa har abada ba za ka samu aiki ba in dai a ƙasar nan ne. Cewar Tahir tare da samun guri ya zauna. Yusuf kuwa duk yana jin yayin nasa kuma ya yarda da maganar Tahir, don haka ƙasar mu take. Sadiq ya ce, yanzu wata hajiya da 'ya'yanta suka fita sun kawo min ɗinki, da alama akwai alkhairi sosai a cikinsa. Cewar Sadiq ɗin da nufin shashantar da wannan hirar da suke yi. Masha Allah, gaskiya na taya kamar na abokina. Na gode sosai. Amma fa da kai za mu yi wannan aikin domin suna da yawa. Bikin saura wata 2 ne kawai, kaga gara mu ba su wuta. Anya a ya haka, kana da yara da yawa fa, za ku gama su. Kar ka duba wannan abokina, gobe za mu je gidan da kai mu gwado su, sai mu fara aikin zuwa Lahadi tunda akwai wasu ayyukan da zan ƙarasa. To abokina, na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Sadiq da Tahir abokanan juna ne, ko in ce aminai.
Tare suka taso tun suna yara. Gidajensu maƙotan juna ne. Shi ma Tahir kamar Sadiq yake, iyayensa ba masu hali ba ne. Tare suka yi shawarar fara koyon ɗinki domin su samu kuɗin shiga babbar makarantar jami'a. Duka buga-bugar su tare suke yin ta har suka gama fafutukar karatunsu kuma suka samu Allah ya taimake su suka yi digiri. Yanzu kuma babu aikin yi, dole shi ma Tahir ya samu hayar shago a bayan layinsu, ya saka kekunansa ya fara ɗinki domin rufawa kai asiri. Daga shi har Sadiq ba sa wa zuciyarsu takama da gadara ba akan suna da digiri ba za su yi sana'ar komai ba. Zuciyarsu ta neman abin kai ce, musamman ma Tahir da yanzu nauyin kula da gidansu ya dawo kansa saboda rasuwar mahaifinsu, kuma shine babba a gidan nasu. Ƙannensa guda biyar, huɗu mata sai ɗaya namiji da suke tare a shago, komai na gidansu shi ke yi. Shi yasa Sadiq ke ƙara tausaya masa sosai, duk da shi ma yana kulawa da nasa iyayen da ƙannensa ga 'yan uwa, amma ba kamar Tahir ba da komai shine. Washe gari shiryawa suka yi cikin shigar ƙananan kaya, sosai suka yi kyawu, musamman ma Sadiq wanda yake dogo ingarma sosai, yayo gadon kakansa a fannin tsawo da tsantsar kyawu irin na Fulanin asali, ga sumar kansa baƙa wuluk. Sadiq kyakkyawa ne na ajin farko, gashi da tsawo sosai amma ba wanda ya wuce kima ba. Yayo gadon mamansa na wajen faɗin jiki don yana da faɗin ƙirji sosai, ƙirar dai ƙarfafa da mazantaka. Yana da dogon hanci mai kyau, yana da faɗin labba irin na maza. Bakinsa madaidaici ne da zubin fararen haƙoransa. Gaba ɗaya jikinsa cike yake da gashi, musamman ma ƙirjinsa da sandunan hannayensa da ƙafafuwansa wajen ƙwauri. Yana da hasken fata kaɗan, ba baƙi ba ne kuma ba fari ba ne, wato chocolate color ne mai ban sha'awa. Sadiq ya tara dukkan abin da ya mace ke so a gurin ɗa namiji. Abu ɗaya ne za mu iya cewa ya rage shi, shine kuɗi, amma akwai ilimi, duka biyun na addini da na zamani. Ga wadatar zuci da kowa ke so, ba shi da kuɗi amma yana da wadatar zuci. Wani abin ma da zai saya wa kansa ko iyayensa ko wani mai kuɗin ne sai haka. Shi yasa a kullum iyayensa suke alfahari da samunsa. Haka kakansa, raunin Sadiq guda ɗaya ne akan Humaida. Ko da suka isa Malali GRA, duka unguwar masu da shi ce. Gashi a mashin ɗin Tahir suka zo. Hakan yasa ya yi amfani da lambar gidan da ke jikin katin. Wani katafaren gida ne mai lambar. Kallon juna suka yi, Sadiq ya ce, "Wannan gidan ne Tahir, ka ga lambar." Murmushi Tahir ya sauke ya ce, "Eh shine, yanzu ka kira lambar wayarta." Babu musu kuwa Sadiq ya ciro wayarsa ya kwafe lambobin tare da saving number ya sa Hajiya, sannan ya danna kira. Daman sai da ya saka katin ₦100 kafin suka taho saboda kiran. Har ta katse ba a ɗauka ba, Tahir ya ce, "Kuma kira mana." Ya kuma kira, sai ta kusan katsewa sannan aka ɗaga da sallama. Ya ji muryar Hajiya, amsawa ya da cewa, "Hajiya, Sadiq ne telan da kuka kai wa ɗinki. Mun zo gwada kunne, muna ƙofar gida." "Oh Allah sarki, bar na turo a shigo da ku." "To Hajiya, na gode." Sai ta katse kiran. Minti 2 mai gadin gidan ya buɗe ƙaramar ƙofa. "Ku zo mu je," ya faɗa bayan ya musu sallama sun amsa da shaida masa su ne Hajiyar ta ce a shigo da su da ya tambaye su. Har da mashin ɗinsa suka shiga, suka bar shi a saitin gurin da mai gadin ke zama, sannan suka bi bayansa zuwa ciki. Tun a harabar gidan suke kalle-kalle kamar wasu ƙauyawa. Gidan babba ne sosai kuma yana da rassa, wato ba sashi ɗaya ba ne, part-part ne har guda huɗu, har da boys quarter. Haka suke tafe har zuwa babban falon da ke ɗaya daga cikin part ɗin da suka nufa, wanda shine babba duk a cikin sauran. Masha Allah, abin da suka farta kenan a zuciyoyinsu, ganin yadda falon ya tsaru da kayan alatu na zamani. Babu tarkace mai yawa, shiri ne irin na Turawa, kowanne abu da mahallinsa, amma ba ƙaramin kyawu yayi ba, kamar ba a ƙasar ba, musamman ma da sanyi AC ya fara ratsa su. Zaunawa suka yi akan kujera, kusan minti 3 suna zaune, suka ga wasu sun fara kawo musu kayan ciye-ciye, da alama masu aikin gidan ne. Kallon juna Sadiq da Tahir suka yi, babu dai wanda ya magana a cikinsu. Kusan minti 5 bayan Hajiyar ta fito, da fara'a ɗauke akan fuskar da ta ce, "Barka da zuwa Sadiku." Da sauri suka miƙe cike da girmamawa. Sai da Hajiyar ta zauna su ma suka zauna tare da fara gaishe ta. Ta amsa cikin sakin fuska tare da tambayar waye kuma wannan. Ta nuna Tahir, ya ce abokinsa ne kuma sunansa Tahir, tare da shi za mu yi aikin. Masha Allah, ta furta kafin ta ce, "Ku ci abinci mana kafin na kira su." Guri ta ba su domin su sake su ci. Kaɗan suka ɗan taɓa don kar ma ta ce ba su ci ba, don duka ɗarare suke, ba saba zuwa gida irin wannan suka yi ba. Ko Hajiya Rabi gidanta da yake ganin kyawunsa ko kwatar wannan bai yi ba a kyawu, lallai gaba ma da gabanta. Marwa ce ta fito cikin shigar wata abaya baka wadda ta amshe ta sosai, musamman kasancewar ta fara ce sol, sai ta yi mata kyau ainun. Hannunta ɗauke da wata ƙatuwar waya wacce ta karɓi sunanta na waya. Dannawa take yi samsam bata lura da su ba, sai ta ƙaraso falon. Dago kan da za ta yi suka sauka akan na Sadiq, wanda tun fitowarta suka zuba mata idanu shi da Tahir. "La, Sadiq kai ne?" Murmushi ya sakar mata tare da cewa, "Ni ne Marwa, Allah ya sa na faɗi sunan daidai. Ita ma murmushin ne ɗauke akan fuskar ta ce, eh, haka ne kam. Zaunawa ta yi akan kujera mai cin mutum ɗaya tare da ajiye wayarta a gefe ta ce, Sadiq, idan ka tashi ɗinkin nan fa nawa ya fi na kowa kyau. Gaskiya ba a yi haka ba. Ina ma laifin ki ce daga na amarya sai naki a kyau. Dan tura baki ta yi da cewa, a'a, ni na fi so nawa ya fi na kowa kyau. Har da amaryar Tahir ya sa musu baki. Ta ce, eh mana, tare da kallon Sadiq ta ce, abokinka ne? Eh, ya bata amsa. Ta ce, na ga alama kam. Fitowar Hajiya ya katse musu duk hirar tasu. Ta ce, Sadiq, kar fa ka biye ma wannan sarkin surutun. Haka take kamar aku. Tura baki Marwa ta yi cike da shagwaba tana buga kafa da cewa, ni ba haka nake ba fa. Abin ya ba su dariya shi da Tahir sosai. Gaskiya waɗannan sun yi daban da wasu masu kuɗin. Waya Hajiya ta ɗauka tare da yin danne-danne zuwa can ta kara a kunne. Bayan an ɗauka ta ce, ki zo ke da yaranki duka. Bayan ta kashe ne ta kuma yin kira. Abin da ta faɗa da farko shi ta ƙara faɗa. Ba ɗauki wani lokaci ba duk suka zo, da alama su ne zaune a cikin sauran ɓangarorin da Sadiq suka gani a baya. ‘Yar ƙaramar jakar da Sadiq ke goye da ita ya sako da ita, ya ciro tef guda biyu ya miƙa wa Tahir ɗaya tare da ciro ƙaramin littafi da pen. Nan duk suka gwada yaran da iyayensu, sannan amarya Salma da ta shigo yanzu tare da Hajiya. Saurani, Marwa ta faɗa tana turo baki. Murmushi ya ce, a'a, ke ba sai na gwada ki ba, zan gane daidai naki. Zuba masa idanu ta yi kamar yadda shi ma ke kallonta. Kusan minti guda suna kallon juna. Kafin Sadiq ya fara sauke fuskarsa. Ta ce, saboda kar nawa yayi kyau shine ba za ka gwada ni ba ko ɗaya, kawai dai na san zan gane daidai naki ne. Murmushi ta yi ta ce, okay shikenan, amma idan yayi min yawa ko kaɗan ba zan yarda ba, ba ki da matsala. Nan suka yi musu sallama za su tafi. Hajiya ta ce, Sadiq, baka faɗi kuɗin aikin namu ba. Hajiya, kar ki damu, duk yadda kika ba da ba matsala. A'a fa, kar na shiga haƙƙinka, kawai ka faɗi abin da za a biya ka. Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ce, Allah kar ki damu Hajiya, dukkan abin da kika ba da babu komai, amma za ki iya ba da wani abu ko da rabi ne a cikin kuɗin saboda sayan kayan da za mu yi aiki da su. Ta ce, to shikenan, kana da account number ne? Ya ce eh, ya bata amsa. To faɗa min. Faɗa mata yayi, sannan suka fita da rakiyar Marwa. Sai da suka hau babur ɗinsu suka fita sannan ta koma ciki. Suna hanya ya ji ƙarar shigowar saƙo, ya ɗauka layin MTN ne don haka bai damu ba. Suna tafe suna hirar karamcin mutanen gidan sosai. Bayan isar su ya buɗe shago suka shiga tare, saboda duka yaran suna makaranta sai sun dawo suke zuwa. Yusuf kuma ya bi babansu kasuwa yau. Dama haka yake yi, wata rana ya tsaya a shago, wata rana kuma ya je ya taimaka wa baban. Bayan sun zauna ne ya ciro wayarsa da niyyar duba lokaci, ganin saƙon banki ne ya buɗe, zaro idanu ya yi tare da miƙewa da sauri. Tahir ya ce, Sadiq, lafiya kuwa? Ya ce, kai, hajiyar nan ka san nawa ta turo kuwa? Girgiza kai ya yi tare da cewa, ina zan sani tunda baka faɗa min ba. Miƙa masa wayar ya yi, shi ma miƙewa ya yi daga zaunen da yake. 300,000, Tahir ya faɗa a gigice. Wallahi kuwa ka dai gani, lallai ka samu aiki ka gama. Nawa ma mutumin nan da ya sauƙi ya ce ka kawo? 100,000, Sadiq ya bashi amsa. Ya ce lallai aiki ya samu har ka fara. Abin da za a yi, mu samu mu gaggauta ɗinkunan nan domin ka kai masa cin hancin nan ka fara aiki. Shege nawan, har na hango ka ka buga wata jarida. Tahir ya ƙarasa maganar da zolayarsa. Murmushi Sadiq ya yi tare da cewa, Tahir, bana jin zan iya ba da kuɗin nan a cin hanci don na samu aiki. Kamar yadda na ce, sai na samu masu taimako na don Allah zan yi. Wani kallo Tahir ya yi masa da cewa, wai har sai yaushe ne zaka gane matsalar ƙasar nan ne? Sadiq, ɓangaren aikinka babba ne wanda zaka riƙa samun albashi mai tsoka. Don haka dole fa sai ka ba wa mutumin nan kuɗin nan. Shi ne zai maka hanya ka samu babban aiki a gidajen jaridun da ake ji da su a ƙasar nan, kuma kowa ƙoƙarinsa ya samu labari daga wannan kafa ta jaridar. Don haka ina mai baka shawara a matsayina na ɗan uwa kuma amini a gare ka. Don Allah ka ba da abin da aka ce kawai a wuce wurin. Tahir, idan har na ba da to haka ƙasar nan zai ci gaba babu sauyi, tunda ba za a samu masu ƙin ba da rashawa ba. Tahir, manufata da burina yadda ƙasar nan za ta gyaru. Ana zalunci sosai wa mu talakawa. Shin me yasa mu ma ba za mu gyara zukatanmu ba? Don Allah mu bar wannan maganar, don ba ta da amfani a gurina. Tahir bai kuma cewa komai ba, don ya ga aminin nasa fa ba zai gane ba. Idan kuwa haka ne, to babu ranar samun aikinsa, shi kuwa baya so ya dawwama a haka. Shi ma da ya karanci business burinsa wani kamfanin ya ɗauke shi aiki. Yanzu haka ya fara tara kuɗin da zai ba da cin hanci ne a samar masa da aikin. Humaida, Allah ya shirya ki, ban san ranar da zaki nutsu ki daina rawar kai ba. Cewar Adda tana duban Humaida wacce ta ɗauki gayu sosai, ta cika fuskarta da kwalliya don ma'abociyar son kwalliya da gayu ce. Amma duk da haka sanye take cikin babban hijabinta don har yanzu bata iya sanya mayafi ba, kamar yadda Layuza ƙawarta kullum ke mata huɗu ba akan ta fara sanya ƙananun mayafai. Su ne Za su sa tsantsar kyawunta ya fito, amma ta kasa don ta saba da saka hijabi tun tana ƙarama. Tura baki ta yi da cewa, "Adda, ba fa daɗewa zan yi ba, mamar Sulayu za ce babu lafiya, shine zan je na gaishe ta." Gaida mara lafiyar ne sai an sha uban fentin fuska kamar wacce za ta je gidan biki? Haba Adda, so kike na fita kace kace kamar wata wacce bata je makaranta ba? To sanni yar makaranta, yar jami'a. Ni fa Adda ban ce jami'a ba, amma nan gaba ai za mu je ko? Ni kam na zama abokiyar wasanki, dukkan abin da na faɗa sai kin mayar min ko? Allah ya baki haƙuri Addata, sai na dawo. Ta faɗa tana ƙoƙarin ficewa. Kiciɓis suka yi da Ihsan, dubanta ta yi da kyau, sai kuma ina irin wannan kwalliya haka? Inda inda ta fara, sai kuma ta ce, "Za ni gidan su Layuza ne, mamar ta ce bata ji daɗi ba." Zaro idanu Ihsan ta ce, "Gidansu kuma? Humaida, dan Allah kar ki je, ba dan ni ba." Harara ta galla mata. "To sannan addata," ta faɗa tare da bangaje ta ta wuce. Bin bayanta ta yi da kallo har ta ɓace wa ganinta. Sannan ta shiga ciki jikinta a sanye. Gaishe da adda ta yi, ta amsa cikin far'a, ta ɗaura da cewa, "Yanzu mutuniyar taki ta fita ai." Murmushin yaƙe ta yi tana duban addar cike da tausayi. Daga addan har baban Humaida mutanen kirki ne ga haƙuri. Sai dai Allah ya jarabce su da rashin dacen ya, gashi ita kaɗai ce ‘yarsu. Dan addar ta hayayyafa amma yaran mutuwa suke yi, ba sa zama. Sai Humaida kaɗai, amma ba ta tausayin iyayen nata ko kaɗan. Ganin wanke-wanke a bakin rariya, Ihsan ta ƙarasa ta wanke su fes, sannan ta share ɓangaren. Ta kuma taya adda girki, sai albarka take sa mata. Humaida kuwa bayan fitarta ta gaban shagon ya Sadiq ta bi, ko kallon shagon bata yi ba. Suna ciki suna faman aikin su Hajiya, sun kunna inji dan babu wuta. Fanka na kaɗa su, Sadiq, Tahir da Yusuf sun duƙufa suna ta faman ɗinki, yayin da yaransu wasu suna ta faman guga. Kowa dai na abin da yake yi, wasu kuma na yanka na yaran. Don dukkaninsu kowa ya iya aiki sosai, amma a koda yaushe sai ya ba su umarni suke yi. Dagowar da zai yi, ya hangi kamar Humaida ce ta wuce, da sauri ya miƙe ya fita. Humaida ya kwala mata kira. "To fa, ɗan anacin nan ya hango ni kenan," ta faɗa a zuciyarta, sai kuma ta juyo tare da ƙaƙalo murmushin yaƙi. Shi ne ya ƙarasa inda take. "Humaida, ina zaki je a cikin ranar nan kuma?" Numfashi ta sauke tare da zuba masa idanu, cike da shagwabar da ta ce, "Adda ce ta aike ni unguwar shanu, ni ma na ce ta bari zuwa gobe da safe sai na je, amma ta ce yau take son saƙon, to ya zan yi?" Yanzu fa Humaida ta ƙware a ƙaƙaro ƙarya sosai. Ya ce, "Ayya, aiken Adda ai dole ne Humaida, amma ba na son yawan fitar nan taki. Ina niƙaf ɗinki?" Har ta fara ƙosawa da wannan zantukan nasa ta ce, "Na mance inda na ajiye shi ne, shine kawai na fito a haka, amma fa biyu gare ki." Ɗan tsaki ta ja a cikin zuciyarta kafin ta ce, "Na ba wa Hafsa aron ɗayan ne nata ya yage. Ayya, idan na fita zan kuma sayo miki wani kinji, na ga sabon yayi mai kamar hijabi." Murmushi ta yi na dole kafin ta ce, "Ya Sadiq, rana na kuma yi fa, bar na je na dawo." "To shikenan, wasu ayyuka nake yi ne, da na ari mashin ɗin Tahir na kai ki." Ta ce, "Babu komai yayana, sai na dawo." Ta faɗa tare da juyawa ta tafi. Dole shi ma ya koma shago yana sakin murmushi. Girgiza kai Tahir ya yi, fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ce, "To fa sarakan soyayya, soyayya kuma," ya furta da sauti kafin ya murmusa. Ya zauna ya ci gaba da abin da yake yi. Humaida kuma tana hanya ta ce, "Wahalar da kai kawai, ni wallahi ya Sadiq ɗin nan ya fara takura min, baka san daurewa kawai nake yi ba ina kula ka, amma meye marabar damba da faɗa?" Tana tafe tana surutu kamar wata mahaukaciya sabon kamu. Honda ta ji ana mata ne yasa ta tsaya cak tare da juyawa. Wata lafiyayyar mota ce ƙira jeep mai shegen kyawu da tsada. Sakin baki ta yi tana kallon motar yayin da ta ji gaba ɗaya motar ta tafi da imaninta. Za ta so ta gama mallakin wannan motar. Bata gama tunaninta ba motar ta yi fakin a gabanta. Wanda ke cikin motar ne ya zuge gilashin motar tasa. Matashi ne da bai wuce shekaru 32 ba shi ke jan motar. Abin da ya bata mamaki bai wuce ganin ƙawarta Layuza ba a kujerar mai zaman banza. "Kai Layu, ke ce? Ni ce mana banza, kina son ki bata mana lokaci. Ya haƙuri, kin san halin 'yan gidanmu sai da taku. Ke dai shigo kawai mu je, lokaci na ƙurewa." Buɗe motar ta yi tare da shiga, wani ta gani da bai wuce samun mai tuƙin ba. Layuza ce ta ce, "Humaida, wannan shine Kabir saurayina da nake baki labari, na bayan kuma abokinsa ne Irfan." "Allah sarki Kabir, ina wuni? Lafiya ƙalau ƙawar mu, sai yau Allah ya yi haɗuwar mu. Kullum Layu baby tana bani labarin ki irin sosai ɗin nan." Murmushi ta yi ta ce, "Gaskiya ne, ni ma tana yawan bani labarin ka ai. Nawa fa?" Na bayan wanda aka kira da Irfan ya tambaye ta. "Har da naka." "Da gaske?" Ya kuma tambaya. "Da gasken gaske kuwa." Maganar sosai ta ba su dariya. Kabir ya ce, "Gaskiya baby, ƙawar nan taki za a je da ita." "Sosai kuwa," Layu za ta bashi amsa tana ci gaba da dariya. Sun ɗan yi tafiya mai nisa kafin suka isa wani haɗaɗɗen.
Ɗan mall sosai suka yi sayayya. Abin da ya bata tsoro, yadda ta ji Irfan ya ce ta ɗauki dukkan abin da take so. Ganin tana sanya ya dinga jibgar mata kaya kamar hauka. Tana ya bari amma ya ƙi. Layuza ta ce ki bar shi kawai, shi fa yayi niyya. Ko da aka lissafa kayan da ya ɗaukar mata, nan take ya musu transfer ta banki. Sosai Humaida ta ruɗe da irin wannan abin arziki, amma ta danne don kar su ga azarbabanta. So take kawai ya rage daga ita sai Layuza baby. Har cikin mota ma'aikatan mall ɗin suka kai musu kayan su, sannan suka ɗauki hanya. Mu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba